Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, 19 ga watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabinmu yau ya ce za ku iya tumbuke wancan dutse kashi na biyu. Za ku iya tumbuke wancan dutse kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana da Markus Sura 11 aya 22 zuwa 26. Karatu na daga Markus Sura 11 aya 22 zuwa 26. Yesu ya amsa musu ya ce, ku gaskanta da Allah, hakika ina gaya muku kowa ya ce wa dutsen nan ka ciru ka faɗa teku, bai kuwa yi shakka a zuciyarsa ba, amma ya gaskanta abin da ya faɗa, to lalle zai aku, kuma za a yi masa shi. Don haka ina dai gaya muku, kome kuka roka da addu'a, ku gaskanta cewa sameme ne, za ku kuwa samu. Ko yaushe kuka tsaya yin addu'a, in akwai wanda kuke jin haushinsa ko kuka yi fushi da shi don laifi da ya muku, ku yafe masa, domin Ubanku da yake sama shi ma ya yafe muku laifofinku. Amma in ba kuwa yafewa ba, haka ma Ubanmu da yake sama ba zai yafe mana laifofinmu ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar ambatawa da aka ba mu har yanzu yana daga inda muka samu karatu, Markus Sura 11 aya 25. Markus Sura 15 aya 25. Ko yaushe kuka tsaya yin addu'a, in akwai wanda kuke jin haushinsa ko kuka yi fushi da shi bisa ga laifi da ya muku, ku yafe masa, domin Ubanku da yake sama shi ma ya yafe muku laifofinku. Markus Sura 11 aya 25. Markus Sura 11 aya 25. Ko yaushe kuka tsaya yin addu'a, in akwai wanda kuke jin haushinsa ko kuka yi fushi da shi bisa laifi da ya muku, ku yafe masa, domin Ubanku da yake sama shi ma ya yafe muku laifofinku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Za ku iya tumbuke wancan dutse kashi na biyu. Za ku iya tumbuke wancan dutsen kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, tsaunuka na zahir ko na ruhaniya suna da wahala da cikas masu wuyar shawo kansu. Idan ana maganan tsaunuka, ana maganan dutse, wato mountain kenan. Akwai na zahir, wato physical, wanda ana gani ido da ido. Akwai kuma na ruhaniya, wato spiritual, wanda ba a gani ba sai dai cikin ruhu. Muna da irin tsaunukan nan kashi biyu, na zahir da kuma na ruhaniya. Don tumɓuke tsaunuka na zahir, wato wanda ido yana gani, akan buƙaci nau'ikan kayan aiki masu rikitarwa, wato masu wuyar fahimta. Idan mun dubi irin kayan aiki da masu aiki suke yi kamar Julius Berger, in suna yin hanya, za mu ga cewa za su kawo kayan aiki iri-iri, musamman in gurin akwai duwatsu da za a fasa domin hanya ta wuce. Haka kuma da kuma masu tsada daban-daban, za mu ga akwai kayan aiki masu daban. Don tumɓuke duwatsu na ruhaniya, duk da haka Yesu Kiristi ya koya mana ta wurin addu'a mu tumɓuke su daga hanyoyinmu. Kaunataccen Ubangiji, idan muka ga yadda ake tumɓuke duwatsu na zahir da ake gani da idanu, to yana iya ba mu a fahimta ko tunanin yaya kuma dutse ko tsaunukan ruhu suke. An nuna mana cewa Yesu Kiristi ya ce mana ta wurin addu'a ne kaɗai za a iya tumbukewa. Babban abin da ake buƙata don irin wannan addu'a shine bangaskiya. Bangaskiya ita ce babbar abin da ake buƙata. Amma kuma an gano wasu abubuwa da za su yi aiki a matsayin ko su zama cikas ko kuma su taimaka. Wato, akwai abubuwa da aka gano, idan an fahimce su za su iya taimako. Wa'yansun kuma nasu za su zama cikas, wato za su hana cin gaba ga addu'o'inmu. Don haka, don samar da sakamako da ake sa rai, dole ne mu fahimci wayannan abubuwa. Biyu daga cikin waɗannan abubuwa masu mahimmanci su ne rashin gafartawa da kuma gafartawa ko gafara. Menene rashin gafartawa? Idan mutum ya yi mana laifi, Sai mu ki yafewa, mu ki gafartawa, mu riƙe, mu yi fushi. Menene gafartawa? Mutum ya yi mana laifi sai mu yafe, mu gafarta. Don haka abu biyun nan suna da mahimmanci sosai ga neman tumɓuke duk wani tsaunuka. Rashin gafartawa wani babban cikas ne ga addu'o'in tumɓuke tsaunuka. Wato duk inda akwai rashin gafartawa, to addu'an tumɓuke tsaunuka yana da wuya. Yayin da afuwa ko gafartawa yana taimakawa wajen tumɓuke tsaunuka. Nufin Allah ne a gare mu, mu gafartawa duk wanda suka yi mana laifi, ko ta yaya ko ta wani hanya, komin zafin laifi da suka yi mana. Nufin Allah shine mu gafarta musu. Mun tuna Yesu akan giciye ya ce, ya Ubangiji, ka gafarta musu laifofinsu domin ba su san abin da suke yi ba. Duk da wulakancin da aka yi masa da tsarkakewansa, an yi masa kitsan wulakanci wanda Bayahude ya ga cewa shine ƙarshen wulakanci ga baki ɗaya. Amma duk da haka Yesu Kristi bai yi musu wani laifi ba, illa ya ce Ubangiji ya gafarta musu. Irin wannan ne Ubangiji Yesu yake biɗa daga kowane mu, kaunataccen Ubangiji. Don haka rashin gafartawa rashin biyayya ne ga Allah. Duk mai rashin gafartawa ‘yan uwa, to wannan mai rashin biyayya ne ga Allah. Kuma mun sani cewa duk wani rashin biyayya ga Allah zunubi ne. Shi kansa kuma rashin gafartawa zunubi ne, kuma tsauni ne wanda kuma yakan kawo cikas ga cin gaba na mai masaukinsa. Wato duk wanda yake ɗauke da rashin gafartawa, to ya san cewa cin gaba zai yi ma irin waɗannan wahala. Don umurtan tsauni ya tumɓuku daga hanyarku, dole ne ku tabbatar cewa ba ku riƙe tsaunin rashin gafartawa a rayuwarku ba. Kaunataccen Ubangiji, ashe rashin gafartawa shi da kansa shi ma tsauni ne, wato shi ma dutse ne wanda yana hana cin gaba, yana tsare cin gaba ko tafiya gaba. Don haka aka ce dole ne mu tabbatar cewa ba mu riƙe tsaunin rashin gafara a rayuwarmu ba. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da aka kawar da nauyin zunubi na rashin gafartawa daga gare mu, za mu iya yin addu'a gaba gadi, wato za mu iya yin addu'a kai tsaye idan an kawas mana da rashin gafara. Muna ɗaga hannuwan tsarkaka cikin addu'a ga Allah da lamiri mai tsafta da bangaskiya don amsa addu'o'inmu. Wato abin nufi shine idan muka samu gafartawa, mu ma muka zama masu gafartawa, to za ka ga cewa muna cikin rayuwa tsarkake, kuma wannan sai ba mu zarafin mu zo mu yi addu'a. Addu'an nan za mu yi gaba gadi kai tsaye, mu ɗaga hannaye tsarkake. Me yasa suka zama tsarkaken hannaye? Domin mun karɓi Yesu kuma mun zama masu gafartawa, babu wanda muka riƙe a zuciyarmu. Ashe riƙe wani a zuciya ya zamanto kazanta kenan, ba za a ce akwai tsafta a ciki ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kuma ba mu zuciyar ƙauna domin mu yi biyayya mu gafarta wa ‘yan uwa da suka yi mana laifi a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine dalilin da ya sa Markus Sura 11 aya 24, Markus Sura 11 aya 24 ya ce, saboda haka ina gaya muku, duk abin da kuke so lokacin da kuke addu'a, ku gaskanta cewa kun karɓe su, haka kuma za ku kuwa samu. Kaunataccen Ubangiji, tumɓuke tsaunuka ɗaya ne daga cikin matsalolin bangaskiya mafi kalubale a tsakanin Krista. Wato tumɓuke tsaunuka ba abu mai sauƙi ba ne, yana da wuya. Domin me? Domin duwatsu ko tsaunuka yawanci manyan abubuwa ne da dukan idanu za su iya su gani. Wato wayannan tsaunuka suna nan zahir, abin da ido yana gani.
Wani lokaci idan aka buɗe ido bayan addu'a, za a ga cewa wayannan tsaunukan har yanzu suna gurin. Hakan nan sai ya sa shakka. Inda muka samu karatu daga Markus 11, idan muka hau sama muka duba, za mu ga cewa Yesu Kiristi da almajiransa sun saɗu da itacen ɓaure, ga ta nan ta yi ƙore sosai da ganye kamar tana da ‘ya'ya, amma leƙar Yesu ciki ya ɗauka zai ga ‘ya'yan itacen ɓaure, sai ya ga bata da ‘ya'ya, ashe itacen barazana kawai take yi. Bisa ga wannan sai Yesu Kiristi ya la'anta wannan, wato tsaunukan rashin ‘ya'ya, Ubangiji Yesu ya kawar da shi ga baki ɗaya ma. Idan muka dubi Markus Sura 11 muka sauko 20 zuwa 21, Markus Sura 11, 20 zuwa 21 ya ce sai washe garin ne almajirin da aka bi gurin sai suka ga itacen ya bushe, sai suna gaya wa Yesu, ai ga itacen nan ya bushe. Wannan ya nuna cewa ran da Yesu ya yi addu'a ba su ba da gaskiya ba, sai da suka gani. In ji Hausawa wai bari gani ya kori ji. Idan aka zo bi ba haka take ba, ba wai gani ne yake korin ji ba. Kaunataccen Ubangiji, ban gaskiya ita ce ake buƙata. Don haka ana nuna mana cewa tsaunuka da ake ganin su zahir, za a iya yi addu'a a gama a ce amin, amma idan an buɗe ido a ga ga sunan, kada a damu, a tafi cikin ban gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, mafita na wannan ita ce ayar da muka gani a sama, wato a Markus Sura 11 aya 24. Markus Sura 11 aya 24 ya ce idan za ku yi addu'a ku ba da gaskiya cewa kun karɓi amsarku, kuma ku bar wa Allah sauran. Kada a manta cewa ba ku ba ne ma'aikatan mu'ajizai ba, a'a, Allah ne yake aikata mu'ajizai, ko da yake yana amfani da mu, yana iya amfani da ɗan adam. Aikinku shine ku yi addu'a tare da dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake da ikon amsa addu'o'i. Kaunataccen Ubangiji, ina haɗa bangaskiya ta, wato ni Baba Adeboye, tare da naku a yau, kuma na umurci kowane dutse, kowane tsauni da ke kan hanyarku na cin gaba, bari ta tumɓuku a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, addu'a da aka ba mu yana ce, Uba, na roƙonka ka hallakar da rashin gafartawa gaba ɗaya da ke cikin rayuwata a yau a cikin sunan Yesu. Uba, ina roƙonka ka hallakar da duk rashin gafartawa, duk inda na ƙasa in gafartawa wanda suka yi mana laifi, ka tumbuge shi daga rayuwata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Kidaya Sura 24 zuwa 26. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Kidaya ko littafin Lissafai Sura 24 har zuwa 26. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ƙarshen makon a yau. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Mu fita mu more ta, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Everybody testify of your goodness.
Ba shakka kai nagari ne Ubangiji, kowa na shaidan haka. Kai nagari ne ya Ubangiji.